Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro kashi na 7. Miƙewa Abba ya kana ya ce, "Don Allah ina zuwa, ku yi haƙuri." "Babu komai," cewar su Daddy. Abba bai jima ba ya dawo, hannunsa riƙe da manyan ledoji guda biyu, ya ajiye a gaban su Daddy, ya fara firfito da drinks da ya siyo. Alhaji Bishir ya ce, "A malam, har da ɗawainiya, ai da mun san abin da ka tafi siyowa kenan da mun dakatar da kai." Abba da murmushi yana cewa, "A haba dai, dan Allah ku sha." Ba su yi musu ba, suka sha drinks ɗin haɗe da ɗan taɓa snacks da shawarma, suka yi hamdala. Abba ya ji daɗi sosai, bai taɓa tunanin Daddy zai tako zuwa gidanmu ba, gashi har da cin abinci a gidanmu. A zuciyarsa kuwa cewa yake, ashe dai masu kuɗin ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Bayan shiru ya biyo bayan 'yan wasu lokuta, Alhaji Bishir ya yi gyaran murya kana ya ce, "Dama dalilin da ya kawo mu akan maganar yar gurinka ne, mun zo mu tambaya kayi mata miji ne." Kamar daga sama Abba ya ji maganar tasu, shin mafarki yake yi ko kuwa gaske ne? Alhaji Abdullahi Zakin Naira da Alhaji Bishir sun tako har gidansa, da alamu neman aure yarsa suka zo yi. In hakan ta kasance sai ya fi kowa farin ciki. Cikin sauri ya ce, "Ban yi mata miji ba, amma akwai wata matsala ce ko kuma ta yi muku rashin kyautatawa ne?" Daddy da sai yanzu ya yi magana ya ce, "Babu abin da ta yi mana, mun zo neman izini ne, muna son a haɗa su aure da ɗan guri na." Abba ya kasa ce musu a'a, tunaninsa ɗaya da kuma roƙonsa Allah ya sa an amince, saboda burinsa da addu'arsa ita ce Allah ya bani gidan da zan huta, tunda su ɗin mutanen kirki ne. To ba wai na kita naku ba, zan nemi shawarar isa Ilham ɗin, idan ta amince sai a san matsaya. Su Daddy suka yi na'am da maganar Abba, suka yi masa sallama tare da ajiye masa 10,000 suka tafi. Bayan kwana 2 da maganar, Abba ya kira ni a waya ya ce in bana kuma yana son gani na. Na tsorata dan a tunanina an kai kara ta gurin Abba ne akan abin da ban san na yi ba. Washe gari na shirya cikin shadda pink, ba ta da wani ado sai stone da aka yi mata kwalliya da shi, ɗinkin doguwar riga, na kafa ɗaurin Zahra Buhari. Na yi kyau sosai duk da ba wani makeup na yi ba mai yawa ba. Already dama na sanarwa da Momi tun jiya. Ina fitowa Kakus ma ta fito riƙe da mayafi, ta ce, "Har kin fito ne? Ni ma bin ki zan yi, mu je in ga gari." Mubin da ke waya da Ibrahim ya wani ya matsa fuska kafin ya ce, "Haba Hajiya, ni fa wannan zubar mana da class ɗin da kike yi yayi yawa." "Shit!" Momi ta yi wa Mubin alama da ya shiru, ta rufe sa da faɗa tana cewa, "Ina ga wannan ƙiyayyar taka da Ilham akwai aure a tsakani." Mubin ya gimtsa fuska yana cewa, "Haba Momi, ni ki daina yi min haka." Hannu Kakus na kamo ina cewa, "Momi, mun tafi." Muka fice. Muna fita muka tsaya a parking space. Direba na ganin mu ya fito da gudu yana cewa, "Hajiya, an fito, ina za mu?" Kakus ta ce, "Gidansa Ilhamatu za mu." Muka shige mota, muna isa aka yi parking, muka shiga gidan da sallama. Abba da ke tsaye yana waya ya katsa wayar yana faɗa da fara'arsa kafin ya ce, "A Ilham, sannunku, ku shiga mana, kin bar ta a tsaye." Ɗaki na muka shiga, na ɗibo wa Kakus ruwa. Abba ya sallama, muka amsa, suka gaisa da Kakus, ni ma na gaishe shi. Kana na ce masa ita ce mahaifiyar Alhaji Abdullahi. Godiya Abba ya fara jero mata akan riƙe ni amana da suka ya kara da cewa ba shi da abin da zai biya su sai dai addu'a. Kakus ta ji daɗin godiya da yaban da Alhaji da Abba ya godiya da yaban Alhaji da Abba ya, har take cewa, "Abba, dama akwai maganar da na zo mu shi yasa ma na biyo Ilhamatun muka taho tare." Abba ya tashe ni na fice zuwa kicin don in sama wa Kakus abin taɓawa, kasancewar tun kuɗin da Daddy ya bani da ba Abba ya siyo kayan abinci, ragowar kuma ya sa account ɗinsa. Kakus ta gyara zama kafin ta yi ƙasa da murya ta ce, "Dafa arziki a gidanku wasu, dafa arziki a gidan wasu gara a gidanku, a gidanku ma a ɗakin ku. Na yi wa 'yarka Ilhamatu sha'awar auren jikana saboda tana da hankali, za ta kula da shi, tunda rayuwar sakarci yayi abu babu kwaba." Abba ya nisa kafin ya ce, "Jiya su Alhaji sun zo akan maganar, dama na ce sai na tuntuɓi Ilham ɗin." Ina yanka albasa Abba na ya ƙwala min kira, da sauri na taho tare da durƙusawa a gabansa na ce, "Abba, gani." Abba ya kalle ni kafin ya jinjina kai, sai kuma ya ce, "Ilham, ina son ki sani na yi miki tarbiyya ni da mahaifiyarki har Allah ya karɓi abinsa. Na ci gaba da ƙoƙarin ganin kin yi makarantar boko, wato JS da SS, ta jami'a ce dai har yanzu Allah bai bani ikon sa ki ba. Kin yi min biyayya akan duk wata buƙata ta kuma na ji daɗi. Babu abin da zan ce miki sai Allah ya miki albarka." Abba zai kuma magana na ce, "Abba, wai lafiya kuwa? Na ga kana ta yi min nasiha, ko wani abin aka ce maka na yi?" "Ko ɗaya Ilham, neman auren ki aka zo yi." Dafe ƙirji na na kalli Kakus, na juya na kalli Abba, kana na ce, "Abba, waye?" Kakus ta ce, "Ka ji gulma, waye banda Mubin?" Kuma waro ido na ce, "Mubin kuma shi ɗin ya ce yana so na?" Rufawa mutane baki, ku yaran zamani gulma ta yi muku yawa, kuna so kuna kaiwa kasuwa. Abba ya murmushi. Tunda na ga hakan ban sake magana ba, saboda ina ganin Abba ya riga da ya amince, zaɓin shi shine nawa. Kaina a sunkuye na ji Abba ya ce, "Tashi, Allah ya miki albarka." Na amsa da amin, na koma gurin girki. Abba na gama kamar amma na ga kamar kana yi min kama da ɗan gidan liman na ƙauyen can, na ƙauyen mu can Tsaudawa da ke hanyar Kiru.
Abba ya murmushi kafin ya ce, "Ai ɗansa ne, sunana Abubakar, ana kirana da Garba." Kakus ta washe baki kafin ta ce, "Amma dai baka san ni ba ko?" Abba ya ce, "Wallahi ban san ki ba." Kakus ta ce, "Ai liman da ubansa da ubanmu uwa ɗaya uba ɗaya. Ni dai na so in gane ka saboda kana yi min kana kama da Hamma." Abba ya ce, "Ai tun bayan rasuwarta na bar garin, har yau ban sake komawa ba. Tun ina da shekara 13 na dawo cikin Kano ina tallar ruwa da kunun zaki." Kakus ta ce, "Wato mai raha tsabibiyar mata ce, sai da ta san yadda ta raba ka da mahaifinka kenan. Tabbas na ji ana cewa dan gidan Hama ya bata, kuma mu ne da laifi da ba mu cige ka ba." Abba ya share hawaye da suka zubo masa. Farkon labarin waiwaye a dan tafiya. Malam Sani mutumin Tsauda ne, wato ƙauyen Kano. Yana da mata mai suna Azumi da yara biyu, Hudu da Haruna. Sun taso cikin ilimin Islamiyya, lokacin makarantar boko bata gama ko ina ba. Malam Sani babban malami ne mai faɗa a ji a garin. Yana sana'ar kiwo, wato idan ana neman mai siyan dabbobi sai a kira shi ya siya, shi kuma ranar kasuwa ya je ya siyar ya ɗora nashi akai. Mahaifiyar su Hudu da Haruna ta yi musu tarbiyya daidai gwargwado har Allah ya sa suka girma aka Malam Sani ya fara zuwa da su gona suna taya shi aiki. Daga lokacin da suka san ciwon kansu, ma'ana suka kai aure, saboda aƙidar garin daga mazan har matan da ba wani girma suke yi ba. Haruna da shekaru 22, Hudu kuma 25, kasancewar shine babba aka musu aure. Malam Sani ya yi rawar gani, ya gina musu ɗakuna a cikin gidansa. Zaman lafiya da ƙaunar juna tare da yi wa mahaifiyarsu biyayya suna yin sa daidai gwargwado. Ita ma Azumin, wato mahaifiyarsu, bata sanya wa surukan nata ido ba, su ma ba su raina ta ba. Kwanci tashi asaran mai rai. An yi wata 3 da aure, matar Haruna na da cikin wata 1, ita kuma matar Hudu tana kwance babu lafiya, ashe ita ma cikin ne. Azumi ta dinga kula da su tana taya su aikace aikace. Sunan matar Hudu Laure, matar Haruna kuma Halima. Lokacin da cikin Laure ya kai wata 8 ta koma gida, kasancewar su Fulani. Watan haihuwarta na cika ta haifo yarta mace mai suna Zulai, yarinya santaleliya farasal, kasancewar Haruna shi ma fari ne ga dogon hanci. Bayan an yi suna da wata 2, matar Hudu Halima ta haifi ɗanta, shi ma fari kyakkyawa. Zarar suna ya ci sunan Abubakar, suna kiransa da Garba. Cikin hukuncin Ubangiji yara suka yi wayo. Bayan haihuwar Laure da wata 5 ta dawo gida, suka ci gaba da zaman su cikin amana. Bayan shuɗewar shekaru kamar 5, Zulai da Abubakar sun yi wayo, aiko babu inda ba sa zuwa, gashi ko irin faɗan nan na yara ba sa yi. Wata ranar Laraba mahaifiyarsu Hudu ta tashi da matsanancin ciwon ciki mai tsanani. An yi magani har an gaji, daga Hudu har Haruna babu wanda ya fita gona. Malam Liman ya rikice sosai saboda tunda yake bai taba ganin ciwon da ya gigita shi irin nata ba. Washe gari ranar Juma'a da safe rai ya halinsa. Hudu da Haruna da babansu Liman sun sha kuka, kankace mai gida ya cika da al'umma na kusa da na nesa. Daga nan rayuwa ta ci gaba da tafiya musu da daɗi babu daɗi. Wata ranar Monday, Hudu da Haruna suna zaune a gindin bishiyar darbejiya da ke ƙofar gidansu. Aka fara sanarwar za a ɗauki mutanen magidanta aiki a cikin garin Kano. Haruna ya miƙe da sauri yana cewa, "Ai ko ban yi ilimin boko ba sai na je." Hudu ya riƙe hannunsa yana ce masa, "Dan me zaka ce duk shiririta? Dan me zaka je? Duk shiririta ne fa." Haruna ya ce, "Idan ba za ka je ba, babu lallai babu dole." Da yake Haruna na da rabo, yana zuwa fadar mai gari ya ba da sunansa aka sa. Ya dawo gurin Hudu ya ce ya je ya ba da nasa. Harara ma ta bashi, harara ya bi shi da shi amsa, dole ta sa shi ya shiru. Yayin da kwana yake shuɗewa haka shekaru ma suke shuɗewa. Allah kenan mai tsara abinsa a lokacin da ya ga dama kuma yake so. Ta ɓangaren Hudu da Haruna shekaru sun ja sosai. Azumi mahaifiyarsu ta kai shekaru 10 da rasuwa. Liman kuma ya daɗa tsufa sosai, ba kasafai yake fita ba. Lokacin Haruna ya koma cikin garin Kano da zama, shi kuma Hudu ya ƙara aure, ya auro wata bazawara a nan ƙauyen tasu na Tsaudawa. Tunda bazawarar nan mai suna Hama ta tare suka yi bankwana da zaman lafiya. Wani lokacin Halima ta shiga ɗaki ta ta kuka. Lokacin Abubakar wato Garba yana da shekaru 9 a duniya. Tunda Hama ta shigo gidan, Hudu ya juya ma Halima baya. Gashi mahaifiyarta ta rasu, kishiyoyin mahaifiyarta kuma sun tsane ta. Dangin su ba su da yawa, bare kowane bai kula ta ba wani zai kula ta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya da yawon bin gidajen bokaye da 'yan bori. Hudu ya daina ambaton sunan Halima bare ɗanta Abubakar. Washe garin ranar Talata Abubakar ya shigo hannunsa riƙe da sandar rake guda biyu. Tun daga tsakar gida yake kwalawa mahaifiyarsa da yake kwala mahaifiyarsa kira, amma shiru. Da gudu ya karasa ɗakin, yana shiga ya zube a gabanta yana kuka yana jijjiga ta. Allahu Akbar, mai rai ba a bakin komai yake ba. Ko da Hudu ya ji maganar rasuwar ba wani damuwa yi ba. Bayan an yi sadakar uku kowa ya watse, suka ci gaba da ganawa Abubakar azaba. Girki shine, ɗibo ruwa a rafi shine, shara, aiki, wanke-wanke duk shi kaɗai.
Lokacin da ya kai shekaru 13 ya fara hankali, ya san samu da rashi. Gashi liman ya tsufa, bai isa ya tsawatar ba. Abubakar ya bar ƙauyen Tsaudawa shi da wasu yara sa'anninsa, ya dawo cikin garin Kano da rayuwa. Farko dai sun sha wuya saboda duk inda suka je korarsu ake. Kwanan su biyu ba su samu matsugunni ba. Gashi bai san inda Haruna dan uwan babansa yake ba. Wata ranar Alhamis su Abubakar sun yi yawon bara wanda suka sa kansu domin samun abinci sun gaji. Zaune suke akan ƙofar shagon wani mutum da ke cikin gareji. Wata mata ce wacce akalla za ta kai shekaru 50 ta iso gurinsu. "Sannun ku 'yan samari," matar ta ce tana kare wasu Abubakar kallo. Binta da ido suka yi har ta kamo hannuwansu duka biyun ta fito da su daga garejin. A gidan abincin da ke bakin titi ta tsaya ta siya musu abinci mai rai da lafiya. Bayan sun ci sun koshi suka yi mata godiya, ta zaunar da su tare da shawartar su akan za ta sama musu aikin siyar da biredi. Dukkansu sun yi na'am. An yi haka da kwana 3 ta nuna musu gidanta da inda za su fara. Lokacin da Abubakar ya kai shekaru 15 sun rabu da yaran da suka taho tare daga ƙauyen Tsaudawa. Ya neme su ya rasa sakamakon faɗace-faɗace da aka yi. Haka ya ci gaba da tallar biredi har ya kai munzalin da ya nemo aure. Uwar ɗakinsa wacce ta nema masa aikin gab zai yi aure ta rasu. Ya sha kuka kamar ba gobe. Ya shafa tsawon shekaru tun bayan rasuwarta bai ƙara maganar aure ba. Daga baya ya tattago maganar aure. Bai wani jima da yin auren ba aka kore sa daga gidan biredin saboda dama gidan da ya sa suka bar shi. Tunda duk cikinsu babu bare, duk 'yan Nijar ne. Wata 2 da aurensa yana zaune da matarsa mai suna Maimuna. Zaman lafiya da amana, iyayenta sun riƙe shi hannu biyu har aikin kayan gwari suka nema masa, wato sun tallafa masa da jari har ya bunƙasa ya fara arziki. Watan su 7 da aure Maimuna ta samu ciki lokacin yana da sati 5. Sun ɗauki burin duniya sun ɗora wa cikin. Ga wata tsaftatacciyar soyayya da suke gwada wa junansu. Bayan wata 9 naƙuda ta kama ta gadan-gadan, suka yi asibiti. Kasancewar naƙudar ba ta yi nisa ba, cikin ikon Allah ta haifo ‘yarta mai ce mai kama da ita. Bayan an gama biyan kuɗin asibitin an gyara mai jego, ‘yan uwanta suka zo aka dawo da ita gida. Ranar suna yarinya ta ci sunan Hauwa'u, suna kiranta da Ilham. Tun bayan haihuwar Ilham Maimuna ta samu wani ciwo, shi ba hauka ba, shi ba lafiya ba. Ko da yaushe ba ta cikin hankalinta. Shekarar Ilham 10 Maimuna ta rasu. Abubakar ya yi kamar zai zauce, sai cewa yake ba ni da kowa, ba ni da dangi, ke kaɗai kika rage min amma kin tafi kin bar ni. Kasancewar tun kafin a haifi Ilham iyayenta suka rasu, zumuncin yanzu ya zama sai a hankali, kowa ta kansa yake, yasa babu wanda ya yi yunƙurin ɗaukar Ilham daga gurin babanta. A nan gabansa ta yi makarantar Islamiyya da boko har ta girma ta mallaki hankalin kanta. Tana da shekaru 13 mahaifinta da take kira da Abba ya samu ciwon kafa wacce ta hana shi aikin ƙarfi. Lokacin da ta kai shekara 17 ta gama secondary school ta yi saukar Ƙur'ani mai girma. Har ila yau bai taɓa sha'awar yin aure ba, yana ganin kamar ba zai samu wacce za ta kula da Ilham ɗin ba. A halin yanzu ko marmarin zuwa ƙauyensu baya yi, balle ya san waye a raye waye ya bar duniya, tunda Hama ta raba shi da garin kwata-kwata. Gashi Allah ya haɗa shi da Zulai 'yar Haruna. Mu dawo cikin labari. Ina sauke abincin na zubo wa Kakus a plate, kana na zuba wa Abba a Samira. Sannan Kakus ta yi min, na amsa na fice. A kicin din na zauna na ci abinci. Kasancewar mutuniya ta na dafa, wato taliya. Mamaki ne ya kama ni, ashe ma wannan Mubin din dan uwanmu ne tab. Ba mu muka koma gida ba sai wajen ƙarfe 6. Muna shiga gidan ana kiran sallan magrib. Momi kawai muka samu a falo tana ninke kaya. Tana ganin mu ta washe baki tana cewa, "Ni na ɗauka kwana za ku yi." Kakus ta ce, "Ina Alhaji Karami? Yau akwai kyakkyawan albishir." Na gaishe da Momi, bayan ta amsa na wuce ɗaki na. Bayan an yi magrib an yi isha'i, kowa ya hallara a dining. Ina zaune akan kafet Kakus ta ce, "Taso ki hau kujera, ai ke ma yar gidan ce." Ban taso ba tunda ban ji wanda ya sa baki bayan maganar ta ba. "Haba, ni wallahi kina ba da mutane. Duk sawa da kika yi ta raina mutane bai ishe ki ba har sai ta zauna a inda muke zama. Haba dan Allah," Mubin ya faɗa yana miƙewa, hannunsa riƙe da kafet da plate mai ɗauke da soyayyar taliya wacce ta ji kayan lambu. "Haba Mubin, me yasa kake son wulaƙanta dan adam ne? Dawo ka zauna." Yana tafe yana buga ƙafafu ya dawo ya zauna. Daɗi ya sani dole in dawo dining in zauna. Bayan kowa ya gama cin abinci, Kakus ta fara ba da labarin rayuwarsu ita da Abba na da rayuwar matar babansa da ma umma na kafin ta rasu. A gigice Mubin ya sauko daga kujera har plate ɗin hannunsa na faɗuwa ya ce, "What? Kina nufin wai wannan yar uwar mu ce?" Daɗi ya hamdala kafin ya fara magana. "Wallahi tun da yarinyar nan ta shigo gidan nan nake jin ta a jikina, ashe yar uwa ce ta jini. Alhamdulillah, Allah mun gode maka." Gumi babu ta inda baya karyo Mubin. A ransa ko cewa yake, ashe jini na nake wulakantawa, ashe ita ɗin yar uwanmu ce ta jini, ashe mu ma mahaifinmu a ƙauye ya taso.
Lallai shi yasa babu kyau kaga mutum ka raina sa. Allah ya yafe mini. Momi bakin ta ya rufuwa, sai wani murmushi take.